Littafin Kundin Tsatsuba na ɗaya wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu a gidan wannan TV namu na AMD TV Hausa. Yau mun shiga duniyar masu rubuta littattafai, mun zaƙulo muku wani shahararren marubuci wanda ya daɗe yana yi a ɓangaren harkar yaƙe-yaƙe na soyayya ne, ba ma inda baya taɓawa. To yau muna tare da shi, kuka san wane ne? Na san ba ku sani ba, to amma yanzu nan za ku ji ko wane ne shi daga bakinsa. An ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da zuwa.
Yau barka da.
Na farko zan so ka gaya wa masu kallon mu sunanka da kanka.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai ni sunana Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Gaskiya ne. A to jama'a, kun ji waƙa a bakin mai ita. Abdulaziz Sani Madakin Gini, shahararren marubuci na littattafan Hausa. In dai a duniyar Hausa ne na rubuta littafi, to idan sha Allahu idan kuka zo nan, to kurin kus kenan, sai a rufe shafin. A Alhaji Abdulaziz Sani Madakin Gini. A na farko abin da zan fara tambayar ka shine, da Allah zaka dan gaya wa masu kallo ɗan takaitaccen tarihinka.
To, ni dai an haife ni a shekara ta 1969 a unguwar Gwangwazo a cikin birnin Kano. Daga nan na taso bisa al'ada na karatu na addini, makaranta allo. Daga nan kuma na tafi na yi karatu na primary school a nan Yalwa. Bayan na gama Yalwa Primary School, na tafi Government Technical College Wudil. Bayan na gama Technical Wudil, na tafi kuma na yi Federal College of Technical Bichi. Bayan na gama wannan kuma sai na tafi, yanzu ina aiki da ƙaramar hukuma ta Dala.
Nan da Alade local government, local government ɗinmu.
Local government ta Dala a Works and Housing Department.
Gaskiya ne. A to mun ji irin gwagwarmaya da kai a ɓangaren karatu. An sha gwagwarmaya gaskiya. A Alhaji Abdulaziz, wani abu ne ya ja hankalinka ka fara rubuta littafi?
To, alhamdulillah, rubutu na fara shi tun daga wajen 1983. A gaskiya abin da ya fara ɗaukar hankali na akan rubutu, karance-karance da kallace-kallace. Sai wani ya fara nuna min idea, to ai ya kamata ni ma shigo cikin duniyar marubuta domin in ɗan jarraba irin hikimar da Allah ya bani wadda ban santa ba. To wannan dalili shi yasa na fara rubutu.
Gaskiya ne. A Alhaji Abdulaziz, idan kana rubuta littafi, shin kana neman tallafin wani ne ko kuma a kai kaɗai kake zama ka rubuce littafin ka rubuce shi baki ɗaya?
To alhamdulillah, wato shi dai rubutu a taƙaice zan iya gaya ma baiwa ne. A shi idan Allah ya hore maka, to kawai abin yana zuwa ne kamar ruwan sama yana zuba.
Yana zuba, gaskiya ne.
Sau tari idan zan rubutu ban san ma me zan rubuta ba.
Gaskiya ne.
Amma da na zauna sai in ji abin kawai yana zuwa.
Gaskiya ne.
To wannan abu ne kawai daga Allah.
Gaskiya ne, wannan baiwa ce gaskiya. A Alhaji Abdulaziz, wani irin littafi da wani iri kake rubutawa?
To, na fara rubutu, littafi na na farko da ya fara fita 1995, wani littafi da ake kira Idaniyar Ruwa.
Idaniyar Ruwa.
Na soyayya ne.
Na soyayya ne.
Eh, a wannan lokaci na shigo tsaran marubuta manya waɗanda suke tashi. Amma cikin ikon Allah littafi na yana fita, ni ma sai na shiga wannan sahun.
Ka shiga wannan sahun.
Eh, sai littafi ya karɓu nan da nan.
Aka ta karantawa ko ina.
Aka ta karanta. To bayan wannan na sake yin wani littafi, Duniya Rawar 'Yan Mata, shi ma na soyayya.
Shi ma na soyayya ne. To.
Kusan shi ne na biyu. Sannan sai na sake yin wani Yaudara ko Butulci.
Shi ma dai na soyayya.
Shi ma na soyayya ne amma da sarauta sarauta haka a cikinsa.
Na gane.
Eh, to daga nan kuma sai in kana son taɓo ma wani ɓangaren sai shi ma a taɓo ma.
To ka na ji tun daga mataki na ɗaya har zuwa na biyu zuwa na uku duk akan soyayya ka yi littattafan. Shin kana da wani kulli da soyayya ne?
Eh to, ka san ɗan adam ai baya rago da soyayya, tunda rayuwar mu gaba ɗaya ma akan soyayya aka gina ta.
Gaskiya Gaskiya ne.
Yauwa, to saboda haka ni ma na ɗan fuskanci abubuwa, matsaloli na soyayya a rayuwata.
Gaskiya ne. To Idaniyar Ruwan da ka fara rubuta, mafi yawanci za a ga da mawaƙa da masu rubuta littafi, mafi yawancinsu za ka ga idan har suka zo suka fara yin abu na farko, za ka ga wani abin gaske ne ya faru a kansu.
Sai su ga a to tunda abin nan ya faru gaske, bari in zo in rubuta littafi, ko kuma tunda abin nan ya faru gaske, bari in zo in rera waƙa a kan shi. Shin labarin Idaniyar Ruwa ya faru a gaske ne ko ƙirƙira ne?
A gaskiya labarin bai faru a gaske ba. To amma a wannan zamanin akwai abubuwa da suke faruwa makamantan abin da na rubuta. Maybe wannan dalilin ne ya kawo min ideyar da ta sa na yi rubutu akan haka. Saboda labari ne na yi shi akan ɗan talaka wanda ya taso yana wahala, ba shi da hanyar da zai iya rayuwa ma. Ga shi maraya, ba shi da kowa.
Gaskiya ne.
To kuma kwatsam a ƙoƙarin neman aiki kuma sai haɗu da wata 'yar mai kuɗi, suka fara da rigima da wulaƙanci da cin mutunci. Kuma ƙarshe zai samu aiki a gidansu.
Gaskiya ne. Na fahimci duk abin da kake nufi akan yadda ka tsara labarin kenan, ƙirƙira ne.
Yawwa, ƙirƙira ne.
Gaskiya ne. To a tambaya da zan baka ta gaba shine, a daga kawa wannan lokacin zuwa wannan lokacin, kana kamar ka rubuta littafi ya kai nawa?
To gaskiya tun ina lissafi na kai littafi ya kai 127. To kuma yanzu daga baya bayan nan na yi wasu littattafan. Saboda kusan kullum a rubutu nake wallahi.
Gaskiya ne.
Kan ka ga ban yi rubutu ba, to ban sa kaina ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To a Alhaji Abdulaziz, na ji ɓangaren soyayya, bayan nan baka yin wani ɓangaren?
Akwai ɓangare na yaƙe-yaƙe.
Yaƙi, irin yaƙe-yaƙe da ake yi.
Adventure.
Adventure kenan, gaskiya ne a turanci.
So magana ta gaskiya, a wannan ɓangaren ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Don kusan in ce a arewa, a Najeriya, in dai magana ce ta Hausa, labari irin wannan na adventure, ina ganin samun kamata sai an yi da gaske.
Gaskiya ne wannan.
Saboda littattafan sun karɓu, har gobe kuma ana buƙatar su.
Gaskiya ne. To mun ji a wancan ɓangaren soyayya ka fara rubuta Idaniyar Ruwa. So a ɓangaren adventure, ɓangaren littattafai na yaƙe-yaƙe, wanne ka fara rubuta?
Littafin da na fara rubutawa ana kiransa da suna Rinjaye.
Rinjaye.
Ba zan manta wannan littafin an ma sa shi a syllabus a makarantu na yara.
To, Gaskiya ne.
A wannan littafin na rubuta shi kamar wasa, don na jin bai fi shafi ko 18 ne ba ne na rubuta shi. A lokacin da ni kaina ina ɗan makaranta.
A time ɗin.
Eh, ba ni da kuɗin da zan iya bugawa.
To.
To sai na je na samu wani marketer, na ce ga wani labari, ka duba ko zai. Yana duba kawai sai ji a duniya ba abin da yake so sai wannan To shi kuma a lokacin na je na same shi da wata matsala.
Ba abin da sai wannan labarin. To fa.
Akwai wani marubuci da yake tashi ake sayan littattafansa irin na wannan ɓangaren na yaƙe-yaƙe.
A lokacin.
Eh, kuma ya ƙi yadda su yi hulɗa.
Da shi.
Eh, in ya je yana son kayan a bashi ma zai kasa a kanti ya siyar, an hana shi. Saboda ba shi da jarin da zai zuba ya sai kayan da yawa ya zo ya zuba.
To na fahimta.
Sai ce to shi bara ya zuciya ma ko rance ne ya samu kuɗi ya samu marubuci ya dinga rubuta mai irin wannan kalan littafin.
Gaskiya ne.
Wallahi kamar wasa na zo wucewa a titi sai ya gani. Sai ya kira na ya ce da Allah za ka iya rubuta littafi adventure?
To fa.
Na ce ayin Allah da ba kalar da ba.
A lokacin ya san kai marubuci ne?
Ai na yi masa littattafai da dama a lokacin ba ya siya ya buga.
Ok, a lokacin ba Eh, na soyayya.
Eh.
Na gane.
Sai na ce to zan masa, sai na je na rubuta wannan littafin shafi 10 wani abu na kawo masa. Yana ganin ce ai wannan yayi. Za a buga, ban da kuɗi amma zan nemo kuɗi. Ba zan iya manta ba, ina ganin a lokacin wani kadara sai ya siya.
To.
Ya zo ya buga littafin nan. Aka zo buga ko kwafi 2000 ne aka zuba a kanta, abu kamar wasa. Sai littafi da ɗaya da biyu da uku sai aka babu kwata-kwata.
Sai Sai aka To.
Sai ce to za mu yi reprinting, da Allah rubuta min ci gaba.
To.
To kuma An yi na ɗaya.
Wancan an yi na ɗaya ke. To.
To da aka zo za a yi reprinting, za a yi ci gaba, na rubuta masa, sai aka yi sa'a ko wani makaranci a gidan rediyo, Muhammad Umar Kai Gama, sai ya biyo ta gurinsa, sai ce ba na littafi wanda zan karanta maka a gidan rediyo. Sai ya ɗebi wajen guda 20 ya bashi. Duk da ya duba sai ce wannan ne kawai masa rinjaye.
Rinjaye. To.
Eh, wallahi ana fara karanta littafin nan sai littafi ya samu ɗaukaka.
Ya karɓu.
Sai zama na yadda ka san ana cefane a gidaje kullum, haka ake sayan littafin nan.
Haka. To. To.
Wannan littafi shi ya zama sanadiyar arzikin mai wannan shago. Sai da ya mallaki inji na buga littafi, sai da ya siyi motoci na haya da komai.
Eh, shi wannan littafin.
Shi wannan littafin a dalilin sa, eh, ni kuma a dalilin wannan littafin na gina gidana.
Rinjaye. To fa.
Eh, a wannan lokacin.
Taɓija.
Dan duk sanda zan gini kawai waya zan masa in ce ina son kuɗi, me ake buƙata, lissafa mun kawai. Sai ya ba da kuɗi a zo a buga. Kuma saboda jin daɗin kasuwar ta karɓu, idan na je gurinsa na zauna a shagonsa, ko mai balangu ne zai wuce kawai durowa zan jawo kamar kuɗin ubana.
Eh, kawai ka zara.
In ɗauko in bayar a bani.
Ka ci balangu.
Eh, in muka tashi za mu je supermarket.
Ka more.
In yayi sayayya 1,000 zai mun ta 500 ta wannan lokacin ba wai yanzu ba ne, shekarun da yawa.
To, ta wannan lokacin ba yanzu ba, na gane maganar da kake nufi.
Wato lokacin harka tana tafiya ba kamar yanzu ba.
Tana tafiya ba kamar yanzu ba, na fahimta, gaskiya ne.
Eh.
Ka ce rinjaye ya rinjayo dukiya kenan.
A ya rinjaye mai yawa.
A gaskiya, to masha Allah. So shi wannan littafin Rinjaye, shin a cikin ɗan shashi, wani ɗan shashi da aka yi wani gumurzu, za ka iya ɗan mana kaɗan daga ciki?
Ƙwarai kuwa.
So bismillah.
Wato shi wannan littafi Rinjaye an yi shi ne akan wata takobi, a Saiful Islam sunan wannan takobi.
Saiful Islam.
Eh, to a lokacin takobin
Ita kamar yanzu kalmar Saiful Islam idan za a faɗe ta a Hausance, kamar ya za a ce kenan?
Takobin musulunci.
Takobin musulunci, saboda na ji Saiful Islam kamar Larabci ne.
Eh. Yawwa, eh.
Takobin musulunci.
Yawwa.
To.
To ita takobin tana hannun wani sarki na musulmai. To kuma gaba ɗaya daular kafirai ce ta zagaye wannan masarauta.
Masarauta, eh.
Saboda haka so suke su murƙushe shi, su kawar da wannan addinin. Amma bokayensu sun gaya musu sai sun mallaki wannan takobin, sai sun raba shi da ita.
Takobin musulunci.
Eh, to akan wannan takobi ake ta gwagwarmaya a labarin. Har a ƙarshe Allah ya bawa shi dai wannan sarki nasara da ya ga bayan abokan gaba.
Ya ga bayan su abokan gabar da kuma wannan wukar ta Saiful Islam.
Wannan wuƙa ta ta kai labari.
To gaskiya ne.
Na'am.
A Alhaji Abdulaziz, duk mun ji littafin da ka fara rubutawa da a ɓangaren soyayya da ɓangaren a ainihin yaƙe-yaƙe, wanda shi ma ka fara rubutawa.
Na'am.
Na ɓangaren soyayya da ɓangaren yaƙe-yaƙe, wa'inne ne suka fi rinjaye?
Ai ba ma haɗi. Wato kamar tazarar sama da ƙasa ne.
Tsakanin na soyayya da na yaƙe-yaƙe.
Ni dai a nawa ɓangaren. Eh, a ɓangare na.
Kaga kamar a ce akwai ne da babu kenan.
Yawwa, saboda na farko a ɓangaren yaƙe-yaƙe na yi suna. A nan aka sani, duk da a can ma an sani, amma a nan ne na yi suna sosai. Sannan kuma market ɗin mu tamu ta yaƙin ba ma zan taɓa haɗa ta da ta soyayya.
Ita ainihin soyayya, gaskiya.
Saboda ka san a duk sanda ka zo da sabon abu wanda ba shine normal ba, shi littafin soyayya is normal, wanda kowa zai karanta, wataƙila ma ka fara karanta za ka gane ga abin da zai faru.
Ga abin da zai faru a gaba.
Rigingimu ne na gida, aure, soyayya, waye da waye.
Bahaushen labari. Na gane.
Shi ko wannan labarin za ka dinga jin abubuwan da kunnen ka bai saba ji ba.
Abubuwa daban-daban.
Ka gane wasu abubuwa na al'ajabi, na jarumtaka da sauransu.
Gaskiya ne. To a masu kallon mu, na san kuna nan kuna saurara firanmu da Alhaji Abdulaziz Madakin Gini. Na san kuma na tabbata a cikin littattafan da ya faɗa, ku da kuke kallon mu, na san kun karanta wasu daga ciki. Alhaji Abdulaziz Madakin Gini, a za ka iya gaya min a cikin littattafanka na yaƙe-yaƙe kamar guda biyar fitattu, ko da masu kallon mu za su iya zuwa su je su nema su karanta su ji irin basira da kake gwangwajewa sosai a ciki?
Gaskiya ne. A cikin littattafai na akwai wanda nake ji da shi sosai.
To.
Kundin Tsatsuba.
Kundin Tsatsuba.
Eh.
To ba.
Sannan akwai Mazan Jiya.
Mazan Jiya. To, biyu kenan.
Eh, bayan Mazan Jiya akwai Gaba da Gabanta.
Gaba da Gabanta.
Eh, akwai a banda Rinjaye akwai Yaudara ko Mutunci. Ina ji na faɗe shi shi ma ko?
Yaudara ko Mutunci shi ma akan yaƙi ne?
Yaƙi ne.
Eh, to.
Akwai Jelar Damusa.
Jelar Damusa, eh.
Eh, akwai Damusa Ki Sabo.
To fa.
Ina na gaya ma ya uba ma abin da ka tambaya.
Ya ma fi wajen shida ma ka gaya min.
To.
Ni akwai wani littafi lokacin tun ina primary school da nake ake dan karanta mana shi, muna jin daɗi, muna ganin abin kamar gaske, ana mana ƙaimi. Ban san ko ka san wanda ya rubuta shi, ni dai ban sani ba, ana cewa Maliku Saifi.
Eh, to shi wannan littafi Maliku Saifi asalinsa labari ne na Larabawa.
Amma abin da nake son gane, waye ka san marubucin littafin?
Eh, mutum biyu ne suka rubuta shi. Akwai Abubakar Sharfaɗi, akwai ɗaya abokin aikin nasa Muhammad Usman.
Eh, su ma dai abin da suke abin da ya shafi dai ɓangaren da suke yi kenan.
Marubuta ne.
To na fahimta. A to mu dawo kan ɓangaren harkar soyayya. Abdulaziz, daga kama daga wannan lokacin zuwa yanzu, tun a wannan lokacin da ka fara yin wannan littafin soyayya, da ka dawo kan na yaƙe-yaƙe kawai sai ka haƙura da na soyayya, ko kuma a da ka zo kan na yaƙe-yaƙen ma ka ci gaba da taɓa na soyayya?
Ai wato gaba ɗaya shi yaƙin, littattafan yaƙi da suka zo sai suka haɗiye soyayyar gaba ɗaya a ɓangare na. Ba ni ma da lokacin da zan zauna rubuta mana soyayya.
Na fahimta.
Saboda ni idan zan yi rubutu series nake yi. Sai maka littafi daga na ɗaya zuwa na tara.
Na tara, series kenan, kamar yadda ake fina-finai na yanzu.
So da haka na tashi kuma 1 and 2 zan saka maka watakila. Kana jira Allah Allah kake in maka ci gaba.
Na gane.
Kuma illar ba zan fitar ma da littafi ɗaya ba, sai fitar ma da kala uku ko huɗu lokaci guda. So da haka ana bi na wancan, ana bi na wancan. Ba ni ma da lokacin da zan tsallake in tafi kuma nema na soyayya.
Na fahimta.
Saboda I'm busy a wannan.
Na gane, na fahimta, na gane. Gaskiya ne, Alhaji Abdulaziz. A masu kallon mu, za mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci, a inda kuma za mu dawo bayan ɗan rabin lokaci. Mun gode.
Assalamu alaikum, kuna tare da ni da wannan tasha mai suna AMD TV Hausa. Wannan tasha ya tanadar muku da abubuwa daban-daban, nishaɗi, barkwanci, kai har ma da labarai. Wannan tasha ta AMD TV Hausa za ta rinka kawo muku labarai kamar haka: Labaran Kannywood, fina-finan Hausa, fira da fitattun jaruman Hausa, comedy wato barkwanci da ban dariya, waƙoƙin Hausa, damben Hausa, karanta littafin Hausa. Shin ka iya kwamfuta? Koyon waƙoƙin Hausa da dai sauransu. Ku kasance tare da mu a AMD TV Hausa a kodayaushe. Danna subscribe sai ku danna ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Mun gode. AMD TV Hausa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Alhaji Abdulaziz, a matsayinka na marubuci, shin kakan rubuta wa masu fina-finan Hausa labari su fim ne, ko kuma kai kawai iyakacin a littafi a karanta a iya nan kawai ka tsaya?
Na'am. To alhamdulillah, gaskiya ni tsohon marubuci ne na fim. Domin tunda akwai fim wanda na fara rubuta wanda nake ganin ya karɓu a duniya ta Hausa, ana kiran sunan fim ɗin da Juyin Mulki.
Juyin Mulki.
Eh.
Juyin Mulki. Ai na san fim ɗin.
Yawwa.
Na san fim ɗin Juyin Mulki.
Ina ganin ko ba komai zai kai shekara 16 zuwa kusan haka.
Shi ne fim ɗin da akwai wani jarumi Ishak Sidi Ishak ya hau kan a ko da wani ina ga marigayi kamar ma yanzu ya rasu.
Haka yake. Oh. Eh. Eh.
Zirkifilu ko?
A ba.
A ba Zirkifilu ko?
Ishak Sidi da Ali Nuhu
Da Ali Nuhu su ne wannan haka yake, gaskiya ne.
To.
Saboda fim ɗin ya daɗe.
Yawa, to wannan fim shine kusan na farko wanda na rubuta. Amma kafin ne wannan fim, na yi fim na wani kaina.
Na kama na kanka.
Eh.
Wanda kai ka ciro kuɗi daga ajiyunka, kuɗin littattafan nan.
Na sa To albishirinka.
Eh, goro.
Ni ne jarumin fim ɗin.
To ba a'a.
Bayan ni ne producer, ni ne director.
To ba. La ila a'a. Duka kaɗai?
Eh, ni ne marubuci.
Kai ne marubuci.
Kuma shine fim ɗina na farko a duniya.
To ba.
Sunan fim ɗin Maraya.
Maraya.
Eh.
Watan abin da na fuskanta, kai bayan rubutu ma kana yin directing ɗin fim, kuma kana yin acting ɗin fim ɗin, ka shiga ciki ka taka rawar gani a cikin fim ɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ba, amma kana ɗaukar hoto haka ko kuma editing ko wani abu, ko kuma iya nan kawai kake yi?
Ba na kyamara, ba na editing, amma duk wani aiki da za kuma ka kira ni a fim zan maka.
Za ka yi.
Dan na yi ba ɗaya ba biyu ba.
To.
Irin su continuity ɗin, su lighting, su waye, duk ka sa ni.
Eh, gaskiya ne, irin haska fitila da kuma in an sa abu a gane cewa wannan abu ba a gama da shi ba, za a ƙara amfani da shi a wani guri.
Saboda yau da gobe yawwa. Saboda magana ta gaskiya, mun daɗe a cikin industry.
Duk Gaskiya ne.
Eh, tun su Tumbin Giwa, su waye, duk da mu ake zuwa a zauna a yi meeting, a fita shooting, a yi waye. Kai ni drama tun a wajen lokacin da su Ibro suke da su Ishak Sidi, ana yin ta stage. Ba ma fara home video.
Ba a fara ba, ba a ma gane a kawo kyamara a ɗauka a sa a ɗauki hoto a fara sa a cikin kasa ɗin na mai zare, ba a ma fara ba.
Ba a ma gane a kawo. Wallahi duk ba a gano ba. Tun sannan muke drama.
To yanzu kamar shekara nawa kenan?
To ai shekarun da yawa, tun daga wajen 1983 za ka fara magana.
Gaskiya ne, an daɗe.
Kaga shekarun da ɗan yawa.
Kai, ai ban ma zo duniya ba lokacin 1983 ta fi a ta lalle. A to, ka yi fim, ka yi acting ɗin fim, ka rubuta labari. Kamar yanzu labari nawa ka rubuta wa 'yan fim wanda suka yi fim da shi?
Gaskiya ba adadi.
Ba ma za ka iya lissafa ba.
Wallahi ban san iya adadi ba.
Amma a cikin labaran da kai suka yi fim da shi, wanne ne wanda ka ga ya fi burge ka?
Yawwa. To akwai wani fim na Zarafi na Nagudu Investment.
Zarafi aso da ƙauna soyayya ba ta gushewa inda so wai mutuwa tashi.
A so da ƙauna soyayya take gushewa. Yawwa, yawwa, eh.
To gaskiya ne.
Bayan wannan na yi filafilai a wani kamfani shi Al-Musin a nan Goron Dutse. Mun yi wani fim Mujarrabi, mun yi Kaska, mun yi Nabila. Bayan su kuma a cikin industry na rubuta wa mutane da yawa films wanda aka yi, wanda I cannot recall da abin da yawa.
Abubuwan da ba za ka iya tuna ba, abubuwan an daɗe.
Da yawa wallahi. Eh,
To a matsayinka na shahararren marubucin littafi, Shin ka taɓa koya wa wani, ko kuma a wani da yake rubuta littafi ya je gurin da zai kakare ya zo ya same ka, ka taimaka masa, ko kuma ya abin yake?
na'am. Ai wannan an yi su shurin masaki.
Ba zai
Ba ma adadi. Akwai mutanen da suke so su yi rubutun, suka zo za su yi rubutun su zo da shi, su ce da Allah duba mana. Za ka duba ka ga ina ne ake da lapses, wani shawarwari kuma za ka ba marubucin. Kuma sai ya gama tsab zai kawo maka ba. In ka duba ka ga abin gaba ɗaya ma ba zai yi ba, ka gaya mai gaskiya, ka gaya masa kuma yadda zai je ya gyara a zo a yi. Wani zai yi rubutu ne don sha'awa, wani zai yi don market, wani zai yi boss abu biyu, yana da sha'awar yana so kuma abin ya samu kasuwa.
Gaskiya ne.
So kowanne da irin shawarar da ta dace da shi zaka ba shi.
Gaskiya ne. A Alhaji Abdulaziz, wannan harkar da kake yi, kana da marmarin kamar ɗanka ko wani naka ya gada?
Kwarai kuwa. Sau tari idan zauna na yi tunani, musamman a ɓangaren rubutu da nake na littattafan yaƙi, sai in zauna ni kaɗai ce to ko in na mutu yanzu babu wani makamaci na wanda zai irin wannan rubutun da nake yi, musamman wanda ya karɓin kamar nawa. Ba zan manta ba, ina da ɗa yanzu ɗan shekara 14.
14.
Eh, tun yana shekara 10 ma ya fara attempt ya rubuta littafi.
To da kanshi?
Da kansa, saboda duk littafin da na yi ko bana nan zai ɗauka ya karanta.
Ya karanta. To fa.
Eh, to ni kuma ina tsoron kada abin ya shafi karatunsa na makaranta, tunda a halin yanzu yana secondary.
Yana secondary school.
Eh, to saboda haka sai na ɗan taka ma birki, amma na ji daɗi da na ga yana da wannan zeal ɗin, saboda kada bayan mutuwa ta a ce kuma ba wani wanda zai ɗora ɗin.
Da ka same shi wannan baiwar. Ba wani wanda zai ɗauki abin ya ci gaba.
To burina yanzu in ya gama makaranta, misali ya je high institution, to daga sannan zan iya ɗan bashi dama ya dinga ɗan yin ɗan ƙwaya ɗaya haka ne a wata 2, wata 3, shi ma kai ya taɓa mai karatu.
Na gane. Inda dai zai ɗan rinƙa yi haka.
Eh, to sannan sai in fara fito da littafansa a hankali, shi ma har duniyar rubutun ta san shi.
Shi ma. Eh, a ce ai ɗan Abdulaziz ne.
Eh, idan ana raye kenan.
Idan ana raye, gaskiya ne, saboda ka san ai rayuwa ba mu muke da ita ba, kowane lokaci rai zai iya yin halinsa.
Yawwa. Yawwa. Gaskiya ne.
A to masha Allah. A Alhaji Abdulaziz, mun ɗan fara jin ɗan wasu ɗan abubuwa alkhairai daga baya. To amma kafin wannan, lokacin da ka fara, duk mutumi na duniya idan yana abu za ka samu akwai ƙalubale da abubuwa da waye duk da yake samu.
Gaskiya ne.
Shin a cikin irin waɗannan abubuwan, wani irin ƙalubale ka fuskanta lokacin da ka fara rubuta littafi?
To, ƙalubale a harkar littafi na haɗu da shi da dama, kamar yadda na haɗu da shi a harkar fim. A ɓangaren littafi, wato lokacin da na fara ma rubutu ban san ina zan kai shi ba, ban san ya za a yi ya fito ya shiga kasuwa ba. Saboda haka a 1983 da na rubuta littafi na farko duniya, a yaƙi da suna, wannan wanda na gaya ma ɗazu.
Wanda ka gaya min, na soyayyan nan na farkon nan da ka fara rubutawa.
Eh, Idaniyar Ruwa.
Idaniyar Ruwa.
Yauwa, sai na ajiye shi saboda ban san me ma zan da shi ba ni da wani access da marubuta ko wani waye.
Na gane.
To wata rana na ƙofar gida sai wani ɗan unguwarmu ya zo wucewa, sai ya gani da littafin ina ɗan duba. Ce, kai ka rubuta wannan? Ce to ai na san wani marubuci ko abokina, ɗan Azumi Baba ce ɗan 'yan gurasa.
Ɗan Azumi Baba ce ɗan 'yan gurasa. To,
Eh, ka zo in haɗa ka da shi. Kamar wasa muka je har gida aka yi sallama da shi. Ce ga wannan ƙanina ne ya rubutu bai san ya zai da shi. Ɗan Azumi ya karɓi littafi.
Ya karanta.
Yana karanta bai fi shafi biyu uku ba, ce a littafi
Yayi. To ba. Bai ma ƙarasa ba.
Eh, ice littafi yayi. Ice amma za ku buga ne da kuɗin ku? Na ce ni ina ɗan makaranta, ina da kuɗi da Ice to zan buga littafi, za mu yi percentage.
Za ka buga littafi.
Duk abin da aka samu zan baka. Misali zai ɗauki kaso 60 ya ban 40, 60-40.
Na gane. Ya zamanto shi yana da mafi yawa, kai kuma kana da makusancin mafi yawa.
Yawwa. Kuma ina da To ni na ɗan makaranta dama makakke ɗan makaranta yana buƙatar agaji.
Ai kai za ka ji tunda abin nan ne ka zauna ka rubuta a wannan lokacin, kuma ka zo ka ji har zai kama wani kaso har 40.
Yawwa. Yawwa. Sai na yarda aka yi rubutu, na ba shi littafi. Ya je ya aka yi, ya aka yi. Kawai ni sai littafi na gani a kasuwa.
An fara sai da shi.
Da na zo na same shi, sai ce to mun buga littafi, abin da muka buga kwafi 15,000.
La ilaha illallah. To ba.
Aka yi lissafi, ga riba kaza ce, ga percentage ɗinka kaza. Wallahi sanda ya fara bani percentage ɗina na farko ba a ma gama sai da littafin ba.
A lokacin.
Ya cire iya nawa gaba ɗaya ya bani.
Naka ma ya baka saboda an riga an
Eh, ya ce to wannan littafi ya karɓu, za ka rubuta two ɗin shi, maza maza ka rubuta two ɗin shi kafin ma wannan na ɗayan ya ƙare.
Na biyun shi, eh, kafin wannan ya ƙare, eh, a ce ga na biyun shi.
To a satin da muka yi magana da shi, wani satin bai kewayo ba sai littafi ya ƙare.
To.
Sai ce to ai yanzu ma haɗa za mu yi da na biyun, a yi reprinting kuma wannan.
Da na biyun a buga. To fa.
Ka san nawa aka sake buga reprinting ɗin ma?
A'a, a'a, la, 15, to fa.
15,000 copies. Eh, shi kuma na biyun aka buga 20,000 copies.
20, to fa.
Malam, lokacin ana ciniki, ana samun alheri.
A lokacin.
Baƙi za ka zo ka tara ƙofar shagonka da asusuba ƙarfe 6 gari bai gama wayewa ba, da buhunhuna suna jira kawai a zo a sayi littafi.
Ana jira. Za su siya su ma su tafi nasu shiyar.
Su Maidugurin nan, Kamaru, Chadi, daga ko'ina baƙi shigowa suke sayi littafi.
Ko ina. A ta siya. Nahiyar Hausa. Tabɗijan. Gaskiya ne. Wannan shine ƙalubalen da ka fuskanta sanda ka fara rubuta littafi ka rasa ya za ka yi da shi.
Yauwa, littafi na rasa ya zan yi da shi.
Sai Allah ya jefo ma wani shi kuma ya taimaka ma ya kai ka har gurin da aka je aka buga wannan littafin.
Sai Allah ya jefo wata hanya. Eh, eh, eh.
Gaskiya ne. To akwai alkhairai da ake samu a cikin duk irin waɗannan harkokin.
Na'am. Gaskiya ne.
Shin wani irin alkhairi ka samu wanda za ka yi alfahari da shi a matsayinka na marubuci?
Gaskiya ne. To, da farko babban alheri da na samu, na yi suna, na samu jama'a. Shi rubutu da kake gani yana haɗa ka da mutanen da baka taɓa zato ba. A dalilin wannan rubutu da nake, na haɗu da 'ya'yan manya da yawa.
Sosai.
Na haɗu da manyan mutane. Dan ba zan manta ba, daga Abuja akwai daraktoci sun kai guda uku wanda suka yi takakkiya suka kawo min ziyara har gidanmu suka yi min alheri.
Suka zo har gida.
'Yan mata kuwa da za su zo su ce suna so na, ni ban san iya adadinsu ba.
Baka ma san adadinsu ba, gaskiya ne.
Wala ba adadi. Mutane kuwa wanda haka kawai baka taɓa ganin mutum ba zai yi takakkiya daga wani garin izo kawai shi kai yake so ya gani.
Ya gani kawai marubucin.
Wai kai ne marubucin nan?
To, Eh, sai su kai su ga wayya, eh.
Eh, suka zo suka gani ɗan mitsitsi sai su yi ta mamaki. Yanzu kai ne kai wannan abu?
Ka san kamar haka ake da jaruman fim su ma.
Eh,
Idan haka za ka ga zo ka samu ka ga ana ta zuwa daga gari gari a zuwa ta kallon su, ana kallon su, ana cewa ai wai kai jarumi kaza, jarumi kaza.
gaskiya ne, gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Idan ka je wani garin ma sai a ce wai ka san wane kuwa, ai kaza kaza.
Eh,
To duk kuma irin wannan abin da ake wa jarumai kuma duk kun sami irin wannan abin.
duk mun samu wannan, duk mun samu. To bayan wannan kuma na jama'a sai na alheri na abin duniya. Ni ba abin da zan ce da rubutu sai alhamdulillah.
Masha Allah.
Dan ni a tunanina, a iya lissafina, kafin ka samu marubucin da ya samu kuɗi da na samu ta hanyar script, ba wai in buga ba, in siyar.
Ka saida.
Wallahi zan iya ma rantsuwa in ce a Kano babu shi.
To fa.
Dalili saboda ba mai yawan littattafai na, kuma a lokacin ana siya da daraja.
Ba gaskiya ne.
Kamar wannan kundin tsatsuban da nake gaya maka, a lokacin da littafin ya fito duk kwafi ɗaya na rubuta ina sayar da shi 60,000, 70,000.
Kundin tsatsuba, eh. Tabɗijan.
A wannan zamanin.
A wannan lokacin.
Eh,
Tabɗijan. Kaga kuwa ai an samu alheri.
an samu alheri.
Gaskiya ne. An samu alheri.
Eh,
A to Alhaji Abdulaziz.
na'am.
Kama da wannan lokaci da wannan ƙalubale da ka samu, har yanzu kana rubuta littafin ko ka dakata?
Har gobe ina rubutu.
Har goben aka zo za a samu littafi a wajenka.
Har jibi. Kawai market ta canja.
Kasuwa ta canja ba kamar baya ba.
Yauwa, ba kamar da ba.
Ka san yanzu mutane abubuwa ne duk sun yi musu yawa.
A'a, ci gaba da ya zo mana yana ɗaya daga cikin abin da ya taɓa littafi. Na farko mutane yanzu ko a waya, ka gane, za ka karanta littafi, ko a intanet za ka yi browsing kawai ka ga littafi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ka samu.
To waye zai zo sai kuma takarda ya je wahalar da kansa?
Gaskiya ne, gaskiya ne. A gaskiya zamani ya canza yanzu.
Wani kuma akwai na audio ma da ake yanzu, kawai saurara za ka yi.
Za ka, eh, shi kenan.
Ba ruwanka da karanta, ko kana mota ko kana mashin kawai kana saurara.
Gaskiya ne. Ko kana kawai za ka saurara shi kenan ba sai akan gaskiya ne. To a masu kallon mu, kuna ganin yadda tattaunawa take kasancewa tare da mu da Alhaji Abdulaziz Sani Madakin Gini. A Alhaji Abdulaziz, yanzu idan mutane suna son su samu littattafanka, ina za su je su samu?
Na'am. Eh to, littattafai na akwai su, ina da shago a cikin kasuwar Kurmi, Madakin Gini Bookshop. Sannan akwai shago a kasuwar Sabon Gari, Jambulo, nan ma ina da shago. Za a samu littattafai na a wannan wuraren.
Gaskiya. A to na tabbatar da cewar masoyanka yanzu suna ta mararin su ganka a zahiri ko kuma su tura ma saƙo ko saƙon godiya ko wani abu. Idan za su same ka, ta ya za su same ka?
To indai ana son gani na sai dai a je a same ni a wannan shaguna da na gaya maka, musamman da yamma.
Gaskiya ne.
Saboda ina zuwa aiki na gwamnati, na taso sai in tafi shagona.
Eh, in ka taso sai ka dawo.
Eh.
Gaskiya ne. To kamar idan kuma mutane suna so yanzu ka san an ci gaba, wani ba sai ya zo ba, amma sakamakon jin daɗin littattafanka da yake yi da burge shi da suke yi, zai iya cewa to ya kirawo ka a waya. Ya turo maka saƙon godiya ya kuma ƙara maka ƙarfin gwiwa.
Gaskiya ne.
To yanzu ta yaya mutane za su same ka?
Gaskiya ne. Eh, akwai lambar waya ta wadda nake sawa a littattafai na 07064681880.
Eh.
Ita ce lamba ta da nake amfani da ita.
In dai aka kira wannan insha Allahu za a same ka.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
To masha Allah, mun gode. Alhaji Abdulaziz Sani Madakin Gini, wani irin saƙo za ka tura wa abokan kamar rubuta?
To, babban saƙon da zan gaya wa marubuta shine da Allah da Annabi mu kasance masu haƙuri, masu rungumar ƙaddara, musamman a yanzu a halin da ake ciki. Dan marubuta da yawa sun gudu sun bar rubutu. Duk wani marubuci da ka sani a Kano wanda ya yi suna, wallahi yanzu baya rubutun.
Gaskiya ne.
Sun gudu.
Gaskiya ne.
Saboda ba kuɗi a gurin.
Gaskiya ne.
An koma fim.
An koma fim, an haƙura da
An haƙura da fim. To kuma shi rubutu wani abu ne wanda yake da daraja.
Gaskiya.
Har abada ban taɓa jin zan iya daina rubutu ba.
Gaskiya ne.
Ka gane? Saboda shi ne hanya mafi sauƙi da za ka isar da saƙo wanda zai yaɗu a cikin ƙanƙanin lokaci.
Zai yaɗu a cikin al'umma. Na gane. Yanzu dai kakan ba su shawara da in suna rubutu ma su dage su ci gaba da yi, kar su ce sun
In ma akwai tsofaffin rubutu da mutum ya yi, da Allah ya ɗauko shi ya zo ya fitar, saboda muna taimakawa ta isar da saƙonƙuna ga mutane.
ɗauko Gaskiya ne. To, ina so kai wa masoyanka sallama.
To, yan uwa masoya, alhamdulillah, ina godiya, kuma Allah ya ƙara zumunci a tsakaninmu gabaki ɗaya. Kuma wannan gidan talabijin, Allah ya ɗaukaka shi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya kawo ci gaba da nasara.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. To masu kallon mu, kun ji dai yanda fira ta kasance tare da mu da Alhaji Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a gidan TV namu na AMD TV Hausa. Ku danna subscribe, ku kuma danna alamar ƙararrawa. Ku ci gaba da samun saƙonninmu, inda ni Shafi'u Muhammad Babaji zan ci gaba da kawo muku irin wannan.
Littafin Kundin Tsatsuba na ɗaya wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Babi na farko. A birnin Sin, kimanin shekaru 140 bayan zamanin Sarki Fir'auna na Misra, an yi wani balaraban mutum wanda ake kira Ruziel. Asalin Ruziel mutumin Misra ne, amma yawon duniya ne ya kai shi birnin Sin. Shekarun Ruziel za su kai 85, kuma yana da wani hatsabibin ɗa guda ɗaya wanda ake kira Jafaru. Jafar yaro ne ɗan shekaru 12, ya kasance mai kunnen ƙashi domin baya jin bari, sannan ba shi da tsoro ko kaɗan. Batun ta'adi kuwa ko.